Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Rikici na ƙoƙarin ɓarkewa tsakanin sashe guda biyu, ƙasar nan dai ta Najeriya da kuma dai ƙasar nan ta Jamhuriyar Chadi. Masu saurare, su ku gyara zama domin jin yadda shugaban ɗan wato dai ƙasar nan na Chadi ya fito fili ya bayyana cewa tabbas fa zai kwashe sojojin shi a Najeriya waɗanda suke fa taya sojojin Najeriya yaƙi da 'yan Boko Haram. Wato dai fa Idris Deby, shugaban dai ƙasar nan dai ta Chadi. Masu saurare, fa abin da ya sa shugaban ƙasar nan dai na Chadi ya bayyana cewa zai kwashe sojojin shi da ƙasar ta Najeriya, masu saurare, al'amari ne mai girma, ganin yadda masu saurare wato dai shugaban ƙasar, wato dai masu saurare, sojojin dai wasu dai rahotanni sun bayyana cewa rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya sun samu nasarar hallaka sojojin nan na Chadi kimanin guda 40 a Najeriya. Masu saurare, kun ji abin da ya sa. Masu saurare, su ku gyara zama kuma sannan tare da biyan mu har ƙarshen wannan bidiyo namu dai domin ku ji yadda abin yake har ƙarshe. Masu saurare, amma kafin mu tsunduma zuwa gundarin rahotannin namu, za mu so da kasance wannan shine bakin zuwan ku na farko dai sai mu albarka da ku subscribe tare da danna mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. To ga dai ci gaban rahotannin kai tsaye. Al'amari ne fa mai girma idan aka ce wato dai yaƙi ya ɓarke tsakanin rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma dai sojojin ƙasar nan ta Jamhuriyar Chadi. Domin tabbatar, masu saurare, in ba ku manta ba, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba a halin yanzu fa a yankin nan na ƙasashen nan na Afirka, wato da ECOWAS, shine nan shugaban ECOWAS ɗin ma gabaki ɗaya, banda ƙasar nan dai ta Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso da fa wato dai suka yi taware tun biyo bayan ɗan wani abu da ya faru a tsakanin su na al'amarin juyin mulki wa wato dai Muhammadu Bazoum, tsohon shugaban ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Masu saurare, kuma a halin yanzu dai in ba ku manta ba, wato dai sabon shugaban ƙasar nan dai na Chadi, wato dai Idris Deby, ya turo wa Najeriya wato dai fa tallafin sojoji domin fa a cigaba da yaƙin da 'yan Boko Haram da 'yan bindiga bandit domin ganin cewa an kawo ƙarshen su. Masu saurare, amma kuma sai gashi a halin yanzu wato dai sojojin namu dai na Najeriya sun kuma wato dai hallakawa wato dai Idris Deby, wato dai sojojin nashi kimanin guda 40 a Najeriya. Al'amarin da ya yi matuƙar fusata Ibrahim Deby kenan. Idris Deby ya nemi cewa tabbas fa zai jare ragowar dakarun nashi daga ƙasar ta Najeriya, domin tabbas fa yana ji yana gani ba za fa a ringa halaka masa dakarun sojojinsa kamar kiyashi ba, aikin banza da wofi, kuma alhalin sun zo ne su taimaka, ba wai su za a taimakawa ba. Masu saurare, duka nan ma kawo ƙarshen labaran namu da ke nan sai tara a cikin labaran namu na anjima da wasu sai har labaran. Masu saurare, mutu lafiya, samu dace, amin summa amin, Allah samu cika kyau da imani, amin summa amin, mahuta lafiya.